'Yar gata ce. Babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Ko a yi ta ta daɗi ko kuwa ke ce za ki sha wahala, ni ba ruwana. Yana kaiwa nan ya fice. Kuka ta shiga yi sosai abin tausayi tsugunne a wajen. Ta yi nadamar dukkan abubuwan da ta yi a baya. Tun lokacin ba ta sake ganin Adil ba sai bayan kwana 2, nan ma da daddare wajen ƙarfe 10:30 ya dawo. Gaba ɗaya a buge yake. Tun da yake bai taɓa shan maye ba sai yau a birthday friend nasa. Allah ne kawai ya kawo sa gida. Gaba ɗaya ya jiƙe daga ruwan saman da ake ta rabkawa. Ɗakin Zainab direct ya nufa. Thankfully ya samu a buɗe, lokacin ma har ta yi barci abinta. Wutar ɗakin ya lalumo da ƙyar ya kunna. A nan ne Zainab ta soma buɗe ido. Kasancewar baccin nata bai yi nisa can ba. Ba ƙaramar razana ta yi ba a ganinsa. "Wani irin abu ne haka Adil, ta ya za ka shigo min ɗaki ba sallama, sannan kuma ka kunna min wuta? An yi gidanki ne ko kuwa ke kike da iko da kanki?" Ya yi maganar a buge, tun a nan ta gano a buge yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adil, shaye-shaye ka soma? Few step ya yi taking forward kusa da ita. A nan warin barasar da ke tashi a jikinsa ya sake cika mata hanci. Da wuri ta ja baya tare da toshe hancinta. Hakan ya sa ya samu ya zauna gefenta. "Take off your clothes," ya buƙace ta, don yadda ya bugu har wani kakkaɓewa idanuwansa suke. "What nonsense are you talking about? Maza ka tashi ka fitar min daga ɗaki. Ka je ka gama gantalinka ka zo kana gaya min maganar banza. Ka fitar min a ɗaki," ta mai nuni da ƙofa. "Na ce ki cire kayanki." "Ba zan cire ba, ai ba baiwarka ba ce ni, ko kuwa sexy machine da za ka zo any moment ka ce in cire kayana. Don rainin hankali ka yi da matan waje ka zo ka ce za ka neme ni nima. Na san wasu cututtukan ne tattare da kai yanzu, in a nan za ka kwana fine, sai in baka wuri." Ba ta kai ga miƙewa ba ya ja hannunta, ta shiga ƙoƙarin ƙwato kanta, sai dai sam ta kasa, da ɗayan hannunsa ya shiga cire mata hijabin da ke jikin nata. Kuka ta shiga rusawa sosai, ba ta san a lokacin da ta soma haɗa sa da Allah ba. "Adil, don Allah ka rufa min asiri ka bar ni, na roƙe ka da Allah ka bar ni." Ko jin ta bai yi ba. Haka sai da ya cire hijabin nata. Daman zallar vest ne da free size knee length wando a jikinta, nan ta shiga kare ƙirjinta. Shi kuwa sai a nan wani sha'awar ta ya sake taso mai. Ga shi daman a buge yake. "Adil, don Allah ba don ni ba ka yi haƙuri ka daina, ni ban shirya ma hakan ba." "Keep quiet, I don't care," ya daka mata tsawa. Kum ta ja bakinta ta yi tsit, sai kuma ɓarin da ta shiga yi sosai. Lalubar lips nata ya soma, wanda tuni ta haɗa su ciki ta rufe, ba yacce bai yi ta fito da su ba ta ƙi. Can da abin ya ishe sa ya yi spinning nata kan gadon tare da hayewa kanta, ya danne ta yacce ko motsin kirki ba ta iyawa. Kayan jikinsa ya rage kaf, nan ta sa wani ɗan karen ihu. A nan ne ya yi using opportunity ya yi owning lips nata. Hannayenta da take ƙoƙarin shure su da su ya kama ta ɗayan ɓangaren, ya zamanto ba abin da Zainab ke sai hawaye. Don kanshi ya gaji da kissing nata sannan ya cire kayanta gaba ɗaya. Kuka take sosai tana haɗa sa da Allah da ya yi haƙuri ya bari, amma sai kamar sake tunzura sa take. Sarrafa ta ya shiga yi, can ya ɗauro niyyar shigarta, nan ta haɗe ƙafafuwanta gu ɗaya. Ba yadda bai yi da ita ba ta buɗe amma ta ƙi ba sa damar, da ƙarfinsa sosai ya samu ya buɗe ta. "Adil, please kar ka min, don Allah ka yi haƙuri ka daina, na haɗa ka da Allah," ta faɗa cikin wata dasasshiyar murya, amma da yake a buge yake kuma ba ko ɗigon imani tattare da shi, haka ya hau riding a kanta. Duk a nan hawaye kawai Zainab ke zubarwa, kamar lalataccen famfo. Wahalar da Adil ya bata ranar ba ta faɗuwa, sai da ya yi har ya gaji sannan ya bar ta. A lokacin hawayen ma ba fita suke sosai ba. Gefenta ya koma ya kwanta, wanda cikin saƙon barci ya yi awon gaba da shi. Tashi take son ta yi amma ta kasa, tsantsar azaba da raɗaɗi. Da ƙyar ta iya jan kayanta ta mayar, sannan a sannu a sannu ta samu ta tashi ta bar mai ɗakin zuwa wani ɗaki na daban. A can ta yi gasa kanta sannan ta yi wanka ta dawo ta kwanta. Kwata-kwata ba barci a idonta. Kuka ta ci gaba da yi har sai da inda ƙarfinta ya ƙare. Washegari da safe wajen ƙarfe 8:40 Adil ya tashi. Wani miƙa ya yi sannan a kasalance ya gwada miƙewa, sai jin sa ya ba komai. Mamaki ne ya bayyana ƙarara a fuskar shi. A nan ne ya soma tuna event na last night. Ina take? Ya tambayi kansa. A fili. Ganin bai da masaniya ya miƙe ya ja kayansa ya mayar, sannan ya nufi ɗakinsu ya yi wanka, ya yi alwala sannan ya yi sallah. Sauran ɗakunan ya dudduba bai ganta ba. Nan fa hankalinsa ya tashi.
Ba dai ta samu ta gudu ba. Ɗakin da take ciki ya duba last sai ya ji a rufe. A nan hankalinsa ya kwanta. Knocking ya amma tana ji ta ƙi tashi sai aikin kuka take. Zainab ya kira ta. "Na san kina ji na, ki buɗe ƙofar." Banza da shi ta yi. "Ki tashi ki haɗa min breakfast, kin ji ko?" Still bata amsa ba. Bubbuga ƙofar ya ta amma ta ƙi responding nasa. Gashi bai san inda ya wullar da spare keys na gidan ba. Haka ya ta jiran fitowarta amma ta ƙi fitowa. A ƙarshe ya shirya kawai ya fita. Ita ko sai can ta fito bayan ta tabbatar ya fita. Out ta yi breakfast da shi. Tana kan shara Luby ta kira ta ta landline. Nan da nan ta yi picking suka gaisa. Zainab ta yi ƙoƙarin ɓoye wa Luby halin da take ciki, saboda ba za ta iya ba ta labarin kalar wulaƙancin da Adil ya yi mata ba jiya. "Babe, yaya yanzu?" Cewar Luby. "Alhamdulillahi, ya school?" "Muna hutu ai." "Ayya, ya yi kyau. Ɗazu na baro gidan su Mila, wallahi za ta yi aure har ashobinki ma ta ban. Wai she want you to be there, ta yi ta trying number ki ba ta shiga." "Ayya, Allah ya ba da zaman lafiya. Ai da baki amshi ashobin nawa ba sabida ba zuwa zan yi ba. Ko da ina son zuwa Adil ba zai bar ni ba. Yana ina ne shi yanzu?" "Baya gida, ya fita." Ɗan kutu. Sai kuma ta yi shiru ganin zagin bai da fa'ida. Wato shi kullum bai gida, ke kuma da yake ya mayar da ke baiwarsa ya hana ki fita. Luby, ki bari kawai, abin sai addu'a. Abin da Adil ke min wallahi ko ke ce kika ce min gashi zai min abu haka zan ƙaryata ki. Me yasa yake haka? Adil mahaukaci ne, har duka na yana iyawa, I know him. Wallahi bai isa ba. Ai shirun da kike masa yasa yake ci gaba da yi miki iskanci. Ai ba haka kike yi wa Yaya Al'amin da ke yi miki mutunci ba ma, balle wannan tantirin. Ya dawo gida yau ki ce masa za ki bikin friend naki next week. Kar ki tambaye sa kuɗin komai, ɗinkin ki ma zan yi miki. Kin tabbatar Luby? Yes Zizi, in ba haka ba ya rinƙa cutar da ke kenan. Ai ko a musulunci haƙuri na da kyau, amma in ka ga ba za ka iya haƙurin ba kana iya ramawa. Amma daidai yacce aka cuce ka. Don haka ke ma ki fara maida mashi da martani. Zan gwada insha Allah. Haba. Sai na ji daga gare ki. Yauwa, bye, ki gaida Ummi. Ok, bye. Kafin Adil ya dawo Zainab har ta gama haɗa mai lunch, ta koma ɗakinta. Tun abin da ya faru a tsakaninsu ba ta sake bari sun haɗa ido ba. Ba ta tashi fita daga ɗakinta sai in bai gida, in ko yana nan to tana a ɗakinta. Hakan ya faru na kusan kwana 4, sai a na biyar ta yi gathering confidence. Ranar yana zaune a falo yana chatting ne, da alama ta fito ta same sa. Tsayuwa ya yi yana kallon ta. Don rabon da ya sa ta a ido, ya buɗe baki zai yi magana ta yi saurin katse sa. "Na zo sanar da kai ne. Gobe za ni bikin ƙawata." Ta faɗa confidently. Shiru ya for about a minute sannan ya amsa da "Ba za ki fita ba. Sanin kanki ne na hana ki fita." "Ka hana ni fita? Kai da kake ɗaukar kwana 2 zuwa 3 baka gida na taɓa yi ma magana ne? Wallahi fita kam sai na yi, baka isa ka hana ni ba. Na ɗauka zuwa kika ki tambaye ni. Eh, kunne na suka jiye mun. In ya so goben sai ka hana ni fitar muga." Ta bisa da harara sannan ta koma ɗaki inda ta buɗe dandalin kuka. Daman ta sani ba barinta zai yi ba. Yanzu shi kenan ita zaman gida ya aure ta. Bari tun wuri na kira Lubin nan na gaya mata. Nan da nan ta ja landline ta yi kiranta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗaga. "Hello babe." "Na'am Luby, ya kike?" "Ƙalau, na ji shiru da na ce bari in kira ki ko lafiya sai kuma ga shi kin kira." "I wallahi babe. Na tambaye shi ya ce ba inda zan je." "Kamar ya ba inda za ki?" "To wallahi sai kin je ai kin ji na rantse." Luby taya. "Allah ya kai mu goben, ke dai kawai ki shirya." "Ina zai fita gobe?" "Kullum ai shi kam sai ya fita. Lokacin da ya fita ki kira ni kin ji?" "Ok, na gode." "Kar ki damu." A nan suka yi sallama. Washegari kamar koyaushe da safe ta mai breakfast ta kimtsa ko'ina. Sannan ta nufi ɗakinta ta yi wanka ta tsara kwalliya. Tana jin fitansa ta yi sauri ta kira Luby. Cikin minti 17 Luby da wani mechanic suka iso gidan Zainab. "Ga gidan nan Malam Bala, wallahi mijin ya rufe ta na kusan sati, ya yi tafiya. Don Allah ka taimaka ka ɓalla kwaɗon ka ceto rai kai ma." "Wanne, wannan mai black gate ɗin?" "Eh shi." "Oya mu je." Nan suka sauka da zarto ya samu ya raba kwaɗon gida biyu. "Na gode sosai." ₦1000 ta miƙa mai sannan ya yi godiya ya fice. Nan da nan Luby ta yi ciki, ta samu ƙofar falon a buɗe take. Ta shiga.
Ta ƙwala wa Zainab kira. Nan da nan ta fito daga ɗakin da take, kamar a mafarki ta ga Luby a gabanta. Da gudu ta je ta yi hugging nata. Sun jima a haka sannan Luby ta yi releasing nata. To kukan me kuma? Mu tafi da sauri. Luby, ni ba zan sake dawowa ba. Ko hotel room ne zan kama. No babe, you are not doing this. Yin haka babban haɗari ne. Ba yacce za a yi kina mace ki ce za ki soma zaman kanki. Tunda ko da kin koma gida ba accepting naki su mama za su yi ba. Ki yi haƙuri ki ci gaba da zama a nan ɗin ɗakin mijinki ya fiye miki. At least ba wanda zai zage ki. Amma kika koma hotel room, wasu suna iya cewa karuwanci kika fara. Ko da labari ya iske su mama, su ma ba za su ji daɗi ba, ki yi haƙuri. Shi kenan Luby, na gode. Yauwa, ga ashobinki, ki yi sauri ki sanya mu tafi. Ko kamun ne ki je mata sauran zance a ce mata ba ki da lafiya shi ya sa. To nan da nan ta canza. In ɗau mota na ko kin taho da naki? Na taho da nawa, mu tafi. A nan suka fice. Adil ko tun ƙarfe 3:40 ya dawo gida. A bakin gate ya tarar da abin mamaki. Ya zo buɗe kwaɗo, kwaɗo ya ce sai dai ka neme ni. Mamaki ne sosai ya rufe sa. Ta ya? Wa ta samu ta turo ya yi wannan aikin? Matuƙar ba na fasa wayarta ba, ta ina take communicating da mutane? Damn it! Ya buga hannunsa jikin gate ɗin. Da landline. Da sauri-sauri ya nufi ciki don duba ta. Ciki ya dosa da wuri, hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake. Ɗakunan ya soma bi yana ƙwalla mata kira, amma ko'ina shiru, ba Zainab ba kuma alamarta. Ɗakin da ta koma da zama ya duba last har cikin bayi bai ganta ba. Wardrobe da take adana kayanta ya buɗe ya ga wayan ba komai a ciki. Kasancewar ita dama ta yi shirin guduwa ne gaba ɗaya, Luby ce ta hana ta. Danƙar ya furta a ransa, ta gudu. Dining chair ya ja ya zauna a kai yana nazarin da wa take communicating har ta samu ta fita. Bayan ya daɗe a wurin ya zaro wayarsa ya kira Luby. Ita ma sai da ta gama ja mishi ajin duniya sannan ta ɗaga. Nan ma don ba ta son ya yi suspecting nata ne. Ya da kirana kuma malam? Ina kika kai min matata? Ina kika kai Zainab? Me hakan kake magana a kai? Kar ki min wasa Luby, na san da bakinki a wannan lamarin. Ka ga malam, gidan biki nake, kuma wallahi in har wani abin ya samu Zainab ba zan taɓa yafe maka ba, tunda kai ka zama munafuki, har ka bari matarka ta ɓata. Bata jira jin me zai sake faɗa ba ta katse wayar. Hankalin Adil ne ya sake tashi matuƙa da kalar kalaman Luby. Yanzu ina zan shiga neman wancan mai kunnen ƙashin? Bayan na faɗa mata kar ta fita, bata ji ni ba kenan. Allah ya dawo da ke ko kuwa Allah ya haɗa mu ko da a kan layi ne. Zainab ba za ta iya tuna when last ta yi walwala kamar na yau ba, gaba ɗaya har ta manta da matsalarta, sai cashewa suke yi ta yi.